Farin Wata Sha Kallo kashi na biyu. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake dawowa a cikin wani sabon shirin na Labarina, inda muke karanto muku littafi mai suna Farin Wata Sha Kallo, rubutawar Zahra Tabi'u. A yau za mu shiga a cikin kashi na biyu. Idan mai sauraro ban manta ba, mun tsaya daidai inda Hajiya Umma ke cewa, shi kenan shegen yaron nan zai jawo mata bala'i da ubansa. Abin da take tunani kenan, amma me sai ta matse ta kama haɓa ta ce, to, wane sadaukin? Yaron da tun magariba na gan shi ya shige ɗaki. Ai idan ta babur ɗinsa ne ba za ka taɓa gane yana nan ba, saboda tarkacen abokai, yau wannan ya sura, gobe wannan ya ara. A nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. Duk surutun da take, sau ɗaya ya kalli idonta ya ɗauke kai, ya san ƙarya take, don haka sai ya dawo baya ya samu matsuguni a kan kujera mai cin mutum ɗaya ya kalle ta a tsaurare ya ce, kira min shi. Sai da ta ɗan yi jim tana jinjina gaddama irin ta mijinta, cikin ƙasa da murya ta ce, kai kuwa mai zai maka a cikin wannan tsohon daren? A matakin yanzu ya gama ƙulewa da ita, amma duk da haka sai ya kalle ta muryarsa a ɗan zafafa kawai ya ce, abin da yake yi wa ubansa. Sai ta bazama zuwa ɗakin Sadauki tana rawar jikin ƙarya, ko da ta je ɗin dama ta san dai baya nan, kawai yatsanta ta ciza tana tsine-tsine, sai ta fara bankaɗe-bankaɗen kayan da ya zubar tana neman sa kamar allura. Ita kaɗai take maganganunta, na rantse da Allah yaron nan ya jawo min tijarar ubansa a kansa zan huce. Ta yi tsaki, ta gama sintirinta na rashin dalili, ta fice daga ɗakin ta koma falo inda dakta ke zaune kan kujera. Fuskar nan kamar hadarin da ya haɗu ya gagara zub da ruwa ta ce, ka ga ikon Allah, ban gan shi ba. To ina ga ko sun shiga masallaci sallah. Yunƙurin da dakta ya yi ya taso ya nufo ta kamar mayunwacin zaki ya dakatar da ita daga magana. A firgice take kallonsa tana tunanin me yake ƙoƙarin yi, kawai ta ga ya kama kafaɗunta ya yi mata wata girgiza da sai da ta ji kamar zai ɓalla ta. Idonsa ya yi jawur, tsufan kan fuskarsa ya firfito rangaɗaɗau saboda tsabar ɓacin rai. Yaushe Umma, yaushe ne za ki gane rayuwa ba haka take ba? Ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, ka so shi duniya ta ƙi shi. Har yaushe za ki daina munafunta ta a kan wannan yaron? Ina gyara kina ɓatawa. Wane ne ya gaya miki haka ake son ɗa? Wane ne ya gaya miki biye wa ɗa a duk abin da yake so da kare shi daga masu son ladabtar da shi shine so? Kin jahilci soyayyar ɗa da ubansa. Kin jahilci soyayyar ɗa da mahaifi Umma. Kin jahilce ta. Ta fizge kafaɗunta da ƙyar tana masa kallo cike da rashin kunya. Dama mara kunya ce ta ce, to ƙarya zan maka, wai da na ce yana nan, baya nan zan ce yana nan. Ya nuna mata ɗan yatsansa ɗan Ali ya ce, da ma za ki daina ƙaryar, da ma za ki haƙura ya samu tarbiyya mai kyau, da ma za ki daina bin bayansa akan ƙarya. To da rayuwa ta yi kyau, da rayuwar ta muku kyau ke da shi. The sooner you understand this, the better for you. A fusace ya bar falon ya wuce ɗakinsa, a nan ta tsaya tana masa kallon tsananin mamaki irin yadda ya jijjiga ta yana mata ihu bai taɓa faruwa ba. Wai me ke faruwa tsakaninta da dakta ne? Ba dai da gaske maƙiya ne ke neman saka mata hannu ba. Ta zauna a kujera tana ƙaƙabi sannan a hankali ta ce, sai na karɓo layan nan, wallahi da ni kake zancen. Ko da Dakta Badamasi ya koma ɗakinsa, wanka ya yi ya samu wata kujerarsa mai haɗe da tebur na karatu ya harɗe ƙafafunsa. Tunanukan da suka bijiro masa dangane da gidansa ya sa ya kunna wata 'yar ƙaramar baƙar rediyonsa ƙirar kamfanin Sony. A tsarinsa ya kamata a ce gobe ya je Legas domin gabatar da wani aiki mai muhimmanci. To amma me? Sai ya ci gaba da sauraron muryar Brigadier Joshua Dogon Yaro na maganar coup da aka sa ɗazu ake maimaitawa a Rediyo Kaduna. Maganarsa ta ƙarshe ce ta dawo da shi tunaninsa. The following bodies are dissolved. The Supreme Military Council dissolved. The Federal Executive Council dissolved. The National Council of States dissolved. All seaports and airports are closed. All borders remain closed. Finally, a dusk to dawn curfew.
Kawai sai ya kashe rediyon, ya ja dogon numfashi ya sauke. Ya yi niyyar zuwa Eko. Abin da zai je ya yi mai mahimmanci ne. To amma ya zai yi? Yanayin ƙasar kenan. Sai daga baya ya gano da ma juyin mulkin bai faru ba, da ma zuwansa Eko ya faru, da wataƙila abin da ya biyo baya bai faru ba. Tarzomar juyin mulki ta kau, Janaral Ibrahim Badamasi Babangida ya zamo shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin mulkin soja. Dr. Badamasi ke zaune a kujerar ofishinsa na asibiti. A kan teburinsa fayil-fayil ne na marasa lafiya da ya gama gani, sai wasu takardu da ya gama ciccikewa. A ajiye a gefensa jarida ce da ya siya bai karanta ba, har a kullum yakan rasa lokaci na kansa sai na aiki. Dr. Abdullahi abokin aikinsa ne ya shigo da wani fayil a hannunsa. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha yayin da yake cewa yana murmushi, "Ai Dr. Badamasi, na ji daɗin rashin tafiyar ka Ikon nan. Ko kwana 2 kai baka asibitin nan sai in ji ayyuka sun rincaɓe min." ‘Yar ƙaramar dariya Dr. Badamasi yayi ya ce, "Wato ku har kullum ku ganni ina aiki shine jin daɗin ku ko? Ni bani da wani lokacin hutu ko?" Amsa Dr. Abdullahi zai bashi sai idon sai kai kan jaridar ya karanta fejin da ke sama. News Watch, September 9, 1985, The Sacking of Buhari. Babangida steps in to save Nigeria from turbulence. Ɗaukan ta yayi a hannu, idonsa na kai yake cewa, "Dr. Badamasi, al'amarin ƙasar nan yana bani mamaki. Yanzu za ka ce ƙasa da shekaru 2 da suka wuce Janar Babangida ya taimaka wa Janar Buhari wajen juyin mulkin farar hula na Shehu Shagari?" Girgiza kai Dr. Badamasi ya yi sa'an nan ya ce, "Ai ni al'amarin ƙasar nan sai du'a'i. Ni na ɗauki mulkin soja dictatorship. Da na ga an dawo siyasa shekarun baya sai nake zaton al'amura za su gyaru. Ƙasar nan ta samu isassun abubuwan buƙata, a rage level na talauci a ƙasa. Wallahi Dr. Abdullahi, ina da burin ƙasarmu Najeriya wata ran a kafa mulkin farar hula a samu ci gaba. Mutanen ƙasa su iya faɗar ra'ayoyinsu game da abubuwan da suke so gwamnati ta gyara. A samu tsabtataccen ruwan sha, tituna da asibitoci." Dr. Abdullahi ne ya katse shi yana dariya ya ce, "Amma dakta, mafarki kake yi wa ƙasar nan. Ai babu masu almundahana na dukiyoyin talakawa irin 'yan mulkin farar hula masu fakewa da siyasa. Ai za ka sha mamakin irin cases na corruption da za su ɓullo." Ɗan murmushi ya yi a hankali yana gyaɗa kai sannan ya ce a sanyaye, "Ko yaushe Najeriya za ta gyaru ta zama free of corruption? Shin ko ranmu zai kai? Allah ya ara mana. Amin." Dr. Abdullahi ya amsa da murmushi akan fuskarsa. Sai dai yana ƙaunar Dr. Badamasi saboda tsananin jin ƙansa da fatan alheri. Ya ɗaga fayil ɗin hannunsa ya ce, "Ka ga fa abin da ya kawo ni nan. Wata patient nake so don Allah ka karɓa min. Maganar conference ɗin nan da za a yi a Kano ita ce ta taso. Kuma ka san ina ɗaya daga cikin masu halarta. Da zan bar case ɗin a hannun Dr. Sidi, to shi ashe ma leave zai tafi. Ko da yake ƙaraso dai ka ganta." Miƙewa Dr. Badamasi yayi yana cewa cikin raha, "Ashe shi yasa ka ji daɗin rashin tafiya ta Legas ko?" Dariya suka yi a hanya Dr. Abdullahi ya ɗan yi masa takaitaccen bayani game da case ɗin matar. Female ward suka nufa, ko ina suka wuce sai Dr. Badamasi ya ɗaga hannu ya yi gaisuwa ga marasa lafiya, har suka iso gadon matar. Ƙarewa matar kallo ya yi tun kafin ma ya taɓa ta, yana mamakin mutanen da suka iya barinta a cikin wannan halin kafin su kawo ta asibiti. Da alama bacci take irin na wahala. Ya ɗan waiga gefe-gefe ya ga mai zama da ita ko da suna neman wani ƙarin bayani. Sai a can lungun gadon matar ya hangi wata matashiyar yarinya da ba za ta wuce shekaru 15 ba. Alamunta sun nuna tashin hankali da gajiyawa a tattare da ita. A halin rayuwa zai sa ta a matsayin mai rangwamen gata. Ƙoƙari take ta gaishe su, a ɗarare ya ɗaga hannu kawai ya miƙa hannunsa ya karɓi fayil ɗin matar a hannun Dr. Abdullahi suna maganganunsu. Buɗe fayil ɗin ya yi yana dubawa wanda ke ɗauke da bayanai da wasu tasa-tasai, kana ya fara gwada blood pressure ɗin na matar. Ya ɗaga kai ya kalli abokin aikin nasa cikin wani yanayi ya ce, "180 over 90." Dr. Abdullahi ya yi sauri ya ce, "Ai dama from the blood record za ka ga she is hypertensive." Bai amsa mashi ba, ya ɗaga hannunta yana ɗan motsawa a hankali ya gane tana ƙoƙarin tashi ne. Ya dubi ramar da yamushewar hannun rai a ɓace yake cewa Dr. Abdullahi, "She is malnourished." Ya gwalalo idanunta ya ce, "She is anemic." Ya ci gaba da cewa, "A fayil ɗin na ga test Da suka nuna typhoid ɗin da ke jikin nata ya ci sosai har an samu typhoideal perforation. Hanjinta ya huje. Amma ba a taɓa tunanin a kawo ta asibiti ba? Dr. Abdullahi bai ce komai ba don bai san amsar da zai bashi ba, inda sabo ya saba da halin ogan nasa na fusata akan sakaci game da marasa lafiya. Don haka sai ya yi murmushi kawai. Sai a lokacin ya ga idonsa ya koma kan wannan yarinya yana ce mata, "Ke, wa ya kawo ta? Wa ke zama a gurinta?" Cikin karkarwar jiki a tsorace ta ce, "Ni ce." Ya kalle ta sheƙeƙe a fusace ya ce, "Ke ce za ki iya jinyar wani? Ke ma da baki wuce a kula da ke ba, ya kike da mara lafiyan?" "Mama na ce," ta ba shi amsa. "Ta daɗe tana wannan rashin lafiyar kuka bata a gida ko?" Ta ce, "Ta yi watanni." Ya ce, "Tana iya miƙewa tsaye?" Wannan karan girgiza masa kai ta yi alamar a'a, sai ta ɗora da, "A kwance take kawai." Abin da ya jawo ya yi ƙaramin tsaki kenan ya ce, "Je ki kira min babanki, maza maza je ki kira min shi." A sanyaye ta ce, "Ai ya mutu." Kalmar da ta sa dakta ya yi turus, jikinsa ya ɗan yi sanyi. Ya ɗago ya kalli Dr. Abdullahi da har yanzu bai ce komai ba, shi ma kallonsa yake. Ya dawo da dubansa kan yarinyar ya ce, "Wane ne ya kawo ku nan, ina yake?" Ta ce, "Wani maƙwabcinmu ne, ya ce zai je ya dawo." Bai ƙara samun damar watsa mata wata tambayar ba, ya ji ta ce, "Yauwa gashi nan ma." Kamar an jefo Malam Bashir haka ya shigo cikin sauri, aƙalla ba zai yi ƙasa da shekaru 60 ba. Ya dawo daga wata 'yar buga-bugarsa ne ya samo wani abu ya kai wa matarsa Duduwa ta samu ta ɗan dafa wani abu a kawo asibitin. Yana tausayinsu ba wai don sun haɗa jini ba, sai don cewar shi dama can akwai taimako. Ya gaishe da Dr. Badamasi a tsorace tunanin ko wani mugun abu ne ya faru. Bai wani tsaya amsa shi ba, ya watso masa tambaya. "Yaya kuke da wannan marar lafiyar?" Ya ce, "Maƙotana ne, suna zaune a wani kango ne kusa da mu. Ni ma ganin tsanantar ciwon ne na ce mai ɗakina ta ce su dawo nan gidana na ba su ɗaki. Suman da ta yi ta yi ne ma ya sa hankula suka tashi aka kawo ta asibitin." Ko Dr. Badamasi bai ji ba ko kuma bayanin bai bashi wani mamaki. Ya juya ya fara tafiya ya ce, "To ai aiki za a mata, typhoid ya yi tsanani a jikinta har ya huda mata hanji. Don haka za a rubuta kuɗin aikin ku je ku biya sai a sa ta a layi." Daga wannan bai tsaya ya ji wani bayani ba, ya yi gaba yana girgiza kai. Dr. Abdullahi ya bi shi a baya. Bai tashi daga aiki ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma, a hakan ya tashi da wuri. Kwanakin nan bai cika jin daɗin aikinsa ba, amma ya san yanayin daga zuciyarsa ne. Ya saka damuwar Sadauki a zuci ne, yaro guda ɗaya tal da Allah ya bar musu yana neman saka musu damuwa. Daidai inda yake ajiye motarsa ƙirar kamfanin Mazda ya isa ya fara ƙoƙarin buɗewa har ma ya zura jakar hannunsa. Daga bayansa ya ji kamar taku ya yi sauri ya waiwayo. Tsayawa ya yi yana bin yarinyar da bai sani ba da kallo cikin mamaki ganin ta durƙusa shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Don Allah don Annabi Baba Dakta ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. An ce wai za a yi wa mamana aiki, mu kuma ba mu da kuɗi. Maƙocinmu mai taimakonmu ma ba shi da shi. Don Allah don Annabi ka taimaka mana." Kansa ne ya ɗaure, wai me mutane suka mayar da asibiti ne? Komai ka zo a maka kyauta? Ya ce, "Ke yarinya, kin ga ɗimbin mutane marasa lafiya da ke asibitin nan, dukkansu kowane yana da larura, ba su kuma ƙi a yi musu aiki a kyauta ba. Shin idan kowa an masa a kyauta, a tunaninki akwai sauran kuɗin da za a ci gaba da tafiyar da asibitin nan?" Ba ta fahimci zancensa sosai ba, amma dai ta girgiza kai. Ya ce, "Don haka, ki je gida ki gaya wa ‘yan uwanku halin da take ciki, a haɗo kuɗi a zo a yi mata aiki, kin ji ko?" Ya juya zai shige motarsa ta rushe da kuka, ya yi sauri ya juyo don ya tsorata. Ta ce, "Ai mu biyu ne kawai da ni da ita, ba mu da ‘yan uwa, don Allah ka taimaka mana." Yanzu ya fara ƙulewa ya ce, "Kin taɓa ganin waɗanda ba su da ‘yan uwa? Daga sama kuka faɗo?" Ta jinjina masa kai tana shashsheƙa ta ce, "Eh, ai mu ne." Murmushi ya kubce masa ganin tsantsar yarintarta game da amsar da ta bayar. Kafin ya ce wani abu, ta yi carab ta ce, "To don Allah ka ranta min." Murmushinsa ya faɗaɗa ya ce, "To ya za ki biya ni?" Ta shiru sai can ta ce,
Nan ne ƙarshen Farin Wata kashi na biyu.
Mai sauraro, ala tilas a nan za mu dasa aya duba da yanayin lokaci. Muna ba ku haƙuri sai mun haɗu a cikin kashi na uku insha Allahu. A madadin YouTube channel na Kannywood Hausa TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Jafar Jikamshi nake muku sallama, wa salamu alaikum wa rahmatullah.